Billah, bismillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah nabina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Yan uwa, idan muka lura da kyau za mu ga cewa yan kwanakin nan saɓani yayi karanci matuƙa da gaske tsakanin al'umma. La'alla wannan bai rasa alaka da yadda shugaban masu kawo saɓanin ya shagala da yin wani abu daban a gefe ba, da sunan cewa ya kafa wata tafiya wacce za ta kawo ɗinkewa tsakanin al'ummar musulmi kuma ta toshe dukkanin barakar da ke tsakanin su. La'alla shagalarsa da wannan aikin da yake yawo gari gari shi ya kulle bakinsa daga tsoma bakinsa a cikin al'amuran mutane, sai saɓani ya karanta. Amma mun fara ganin sauyi daga gare shi tun daga lokacin da Profesa Mansur Isa Yalwa, Allah ya ƙara masa lafiya, yayi batun ajiye limanci daga ATBU Bauchi, saboda abin da jami'a ta fara yunkurin yi na bayar da fili ga ɗariƙar Tijjaniya don ta gina masallaci kuma a zo a dinga gabatar da activities na ɗariƙa a ciki. A wannan lokaci wannan malami ya fito, wannan farfesa ya fito, ya dinga yin kalmomi waɗanda abin da suke kunshe da shi na ma'ana shine tunzura matasan ɗariƙar Tijjaniya na wannan jami'a. Ya ce da su su nemi haƙƙinsu ko da ba ta ruwan sanyi ba. To amma alhamdulillahi, jami'a ta yi abin da ya kamata, ta yi abin da ya dace. Su ma ɗaliban na ɗariƙar Tijjaniya da suke jami'a suka ki ɗaukan wannan shawara tasa. Ba su yi amfani da kowane irin ruwan zafi ba, ba su yi kowane irin rikici ba, ba su yi faɗa ba, ba su zagi kowa ba. Suka yarda, suka gamsu, suka rungumi hukunci da decision da jami'a su ta yi, wanda wannan sun cancanci a yaba musu akai. Haka wannan fitinar aka so a kunna ta, Allah tabaraka wa ta'ala yayyafa mata ruwa i kashe ta, babu abin da ya faru, Allah ya kunyata su. Abin mamaki, a jiya ko shekaran jiya sai na fara ganin wani clip na gwamnan Niger State yana yin magana akan Shehu Dan Fodiyo da masu zagin Shehu Dan Fodiyo, da umarnin cewa a kullum masallatan su ma koda na Juma'a ne idan suna zagin Shehu Dan Fodiyo. Na yi mamaki matuƙa da gaske. Na ce ni kam a cikin ƙungiyoyin addini na Najeriya wacce ce take zagin Shehu Dan Fodiyo? Ahlus Sunna dai ba sa zagin Shehu Dan Fodiyo. Kadirawa kam dama ba yadda za a yi su zage shi. Tijjanawa mafi yawan su ba sa zagin Shehu Dan Fodiyo. Sai a 'yan kwanakin nan ne lokacin da wani rikici ya da tsakanin wasu Kadirawa da Tijjanawa da wasu 'yan Shi'a, aka samu wani Batijjani ya fito yana rantsuwa da Allah cewa Shehu Dan Fodiyo bai kai farcen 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 Shehu Ibrahim.
Anas ana ma maganar Shehu Ibrahim, kana maganar Dan Fodiyo wanda bai wuce almajirin farcen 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 almajirin Shehu Ibrahim ba, shi Dan Fodiyo.
To wannan shine na farko da na gani. Sai in akwai na biyu da zan iya ambata ko na iya tunawa cikin masu iya ambatan Shehu Dan Fodiyo su soke shi, sai ko masu harkar Hausa Fulani ɗin nan. Yan boko da aka turo wanda aka ba su kwangilar raba tsakanin Hausa Fulani. To su ne sukan iya sa Dan Fodiyo su zage shi, amma ba malaman addini ba. Amma abin mamaki sai na ji gwamnan Neja ina wannan magana, sai na tsaya ina ta tunani me ya faru, me ya faru, me ya faru. Wallahi abin mamaki kawai sai na ga wani clip na wannan professor. Wannan farfesa ya ɗauki wata magana ta shehin malamin mu Malam Musa Yusuf Asadus Sunnah, ya sauya ta gabaki ɗaya. Wata rana Malam Musa Asadus Sunnah da jimawa fa yana yin lecture, yana karatu, sai yake gabatar da wata magana haka, yake cewa da ɗan bid'a a gari gara ɗan bindiga a gari.
Shi yasa muke faɗawa mutane, muke cewa da 'yan bid'a a gari gara 'yan bindiga a gari. Anya kun gane karatun ku? Eh? Eh? Ba ki gane ba? 'Yan bindiga masu kashe mutane, kidnappers. To da malaman bid'a a gari gara 'yan bindiga a gari.
Wanda a wani program nasa daban da ya da Isha FM ina tunani ko da Kibla FM, sai yake fashin baki a kai, ya ce wanda yake nufi da 'yan bid'a a gari kaman bokaye da suka da alaka da ɗariƙa, masu yin shirka da bidi'o'i, sannan masu da'awar allantaka da masu yi wa yara tarbiyya su sun zama alloli.
Amma yanzu abin da muka faɗa nan, muka kawo dalili na illar bokayen nan da maganan aƙidar kuwa Allah ne, suka tabbatar da cewa haka abin yake. To yanzu me illa a ciki?
Ya ce waɗannan da samo su a gari gara ɗan bindiga, saboda su imanin ka za su ƙwace maka, su raba ka da Allah, su raba ka da manzo Allah. Wayancan ko kuɗin ka za su raba ka da shi. Kaga wanda zai raba ka da kuɗi ai yafi dama dama akan wanda zai raba ka da Allah, ya raba ka da manzo Allah, ya ɗora ka akan wani layi da za a ce yau ka zama Allah. Wannan ita ce maganar Malam Musa Asadus Sunnah tun da jimawa aka yi ta aka gama. Wallahi malam, abin mamaki, sai na ji clip ɗin prof ɗin nan a satin nan, a jiya shi ma yi shi ko a shekaran jiya, sai yake cewa akwai wani matashin malami a Kaduna na wancan ɓangaren, ma'ana ɗan Izala Ahlus Sunna, ba ɗan ɓangaren su na ɗariƙa ba, yana cewa wai da ɗan ɗariƙa gara bandit.
Wani duk kun ji wani matashi ko a Kaduna, cikin malamai matasa na wancan ɓangaren, wanda ya ce gara ma ɗan bandit da ake nema, ko ya ce gara ma ɗan bandit da ɗan ɗariƙa. La ilaha illallah. Kun san wane ne ɗan ɗariƙa? Shehu Usmanu ɗan Fodiyo.
Gaskiya ne wannan.
Shehu Abdullahi Gwandu, Shehu Atiku Sanka, Shehu Tijjani bin Usman, Shehu Ibrahim Zuwa Ali.
Sai i canja waccan maganar ta da ɗan bidi'a a gari gara ɗan bindiga a gari, sai mai da ita da ɗan ɗariƙa gara bandit. Kenan ɗan ɗariƙa su ne ‘yan bidi'a da bakinsa. To sai na tsaya ina ta nazari ni kaɗai akan cewa menene hikimar canja ɗan bidi'a da Malam Musa Asadus Sunnah ya faɗa aka mai da ɗan ɗariƙa gurin. Da ɗan bidi'a a gari gara ɗan bindiga a gari, sai aka cire zubin ko zirin zancen Malam Musa Asadus Sunnah, sai aka mai da shi da ɗan bindiga a gari, sai aka mai da shi da ɗan ɗariƙa gara bandit. Kawai sai na ji prof ya sabu zancensa, ya koma ya canja zancen, yana cewa kun san suwaye ɗan ɗariƙa? Sai ya ce ɗan Fodiyo fa yana ciki, sai kawo ɗan Fodiyo. Kaga ma'ana message ɗin shine wannan malamin na Kaduna ya ba da saƙo akan cewa da ɗan Fodiyo gara bandit. Shine hikimar canja wancan kalma da i faɗa ta cewa da ɗan bindiga da ɗan bidi'a a gari gara ɗan bindiga a gari, sai mai ta ɗan ɗariƙa, dan ya ce da kai to ai ɗan Fodiyo ma ɗan ɗariƙa ne, ma'ana kenan gara ɗan bandit da ɗan Fodiyo. Duk wanda bai san wannan tsarin ko wannan zancen ba, wannan shine mafi kyawun zatona. To wannan message ɗin da malamin nan ya fitar, tunda zancensa yakan yi nisa, la'alla shine ya je kunnen gwamnan Neja cewa ga wani malami ma dan wata ƙungiya kaza suna kafirta su ɗan Fodiyo, suna cewa ma gara bandit da su. Hasbunallahu wa ni'mal wakil. Kaga canja zirin zancen Malam Asadus Sunnah shi haifar da wannan mummunan ma'ana din. Alhali Malam Asadus Sunnah ba ka yi faɗa ba. Kai idan akwai ma wanda za a zarga wanda ya faɗi magana mai kama da ita wannan ɗin sak, shine wani dattijo ya rasu yana Bauchi. Shi ƙarare kama sunan 'yan izala ma, yana ba wa bandit ko 'yan kidnapping masu satar daji shawara, ya ce kada ku daina kidnapping kuma ku koma izala. Sai bayyana cewa izala ma ta fi wannan bandit ɗin muni. Ya ce wanda ya bar harkar satar daji da kidnapping ya koma izala kamar mutum ne ya fito daga taɓo ya waɗa kashi.
Eh to, ina jawo hankali musamman na Fulanin, kar kuma su sake shiga wani abu wanda yake kusa da kidnapping din. Ina ji musu tsoro kar ku shiga izala kuma, kar yan izala su ɗauke su mai da su ce za su yi musu wani abu, su komo bayan suna yan fashi yan kidnapping ko za su zama yan izala, wato sun bar addini kenan gaba ɗaya, sun zama maƙiya Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Abin da yasa ake kin izala, ba ta itirafi, ba ta ganin darajar Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. To rashin ganin darajar Annabi Muhammadu nan in an fada ciki, abin da aka fada kuma ya fi ma wato take da fashi din da ya fashi din muni, don fashi zaluntar mutane ne. Amma kin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam fita daga addini ne. Ku kiyaye kanku, kar ku yarda ku shiga izala, kar ku yarda ku shiga izala, kar ku yarda ku riƙa fashi da makami, kar ku yarda ku yi kidnapping. Duk wannan miyagun abubuwa ne. Ku nemi mutanen da ba wannan suke ku haɗa kai da su. Su a kar ku yarda wanda suka sace muku shanu su dawo su sace ku, su je su ɓata muku hali, su ɓata muku tunani, su koya muku fashi, su koya muku bindiga, su koya musu kashe mutane, su koya muku miyagun halaye. Allah kiyaye mu, Allah kiyaye dangin mu Fulani, Allah kiyaye mu jama'an musulmi gaba ɗaya, Allah kiyaye mana jama'an musulmi gaba ɗaya. Kuma zan nanata, kar ku fito cikin waɗannan abubuwan ku kuma ku fara izala. In kun fara izala shikenan kun yi rawan baɗaki na kuma ne, kun fada cikin abin da ya fi wannan muni. Da kuna cikin taɓo, kun fita kun fada cikin kashi kenan. Allah kiyaye. Ina muku faɗa yan Fulani, kar ku shiga izala, ba halin ku ba ne izala. Ce Fulani duk yadda kai ba za ka raba shi da Annabi Muhammadu ba. Duk yadda kai miskini sai ga baya sallah, bai san me addini ba, amma tunda ya gada shi musulmi ne, annabi yo, annabi yo, zaka ji annabi yo, annabi yo, annabi yo, shi ba za ka raba shi da Annabi Muhammadu ba. To in kun fita daga cikin wannan fashi da makami kun fada izala, to kun fada cikin abin da ya fi fashi da makami din.
Don fashi da makami zamba ne, zalunci ne, amma kin annabi kafirci ne. Allah ya kiyaye mu, Allah ya kiyaye mu.
Amma ban taɓa jin wannan bawan Allah ya yi raddi wa wancan dattijan ba, wancan magana tasa ba. Yayi ƙarairayi wannan tsohon cewa Ahlus sunna ba sa san darajar manzon Allah ba. Kalmar zalunci, mugunta, ƙarya irin wannan, cewa Ahlus sunna ba sa san annabi, ba su san martabar annabi alaihi salatu wassalam ba. Mafi munin zaluncin magana da aka faɗa, da dama yana daga cikin da suka kyankyashe magana. Wannan malamin haka ya faɗa, ya ce to da wallahi tallahi da mutum ya bar bandit gara bandit ɗin ma da yan izala. Amma ba taɓa masa martani ba, ba a taɓa canja masa zance ba. Haka ya fito ya ce da ma a zaɓi ɗan izala gara a zaɓi kafiri. Ba ku taɓa magana akai ba. Haka ita waccan maganar shi ya fara faɗarta. Malam Musa ya akasa ta ne, ya canja mata zance ce da ita da ɗan bidi'a a gari gara ɗan bindiga a gari, da waccan ma'anar, saboda ya nuna maka gara wanda zai taɓa maka dukiyarka ko wani abu na zahiri akan wanda zai taɓa maka addinin ka. Maganarsa ilimi ne tsantsa, wanda wannan ba a magana a koma cikin littattafanku, littattafan ɗariƙa kai tsaye. Maganganu akan masu yi wa shehunai inkari za su tashi makoma ɗaya da Yahudu da Nasara da Majusawa tana cikin Rimahu. Maganan cewa kada abu wanda yake wa Shehu Tijjani inkari sallah tana cikin littafin Shehu Abubakar Atiku Sanka, tana littafin Shehu Atiku Sanka Manahilur Rashad, yana ciki. Kada abu wanda ba ike wa Shehu Tijjani inkari sallah, da sauran maganganu irin waɗannan da suke nuna kafirta wanda baya tare da ku, ga sunan a cikin Jawahirul Rasail, ga sunan a cikin kaza, ga sunan a cikin kaza da yawa. Amma duk wannan babin a rufe shi. Me yasa za a hakaitar da maganar Malam Musa, za a canja ta dan a samu damar shigo da su Shehu Dan Fodiyo cikin zarin, alhali shi ga ma'anar maganar sa can? Dan haka maganar da ni nake faɗa kawai shine, wallahi wallahi wallahi, duk yadda mutum zai kai ga makirci ko kulle-kulle, wallahi tallahi sunna ta riga ta yi sama, kuma ba wani abu da wani zai kulla wa sunna ya janyo da ita ƙasa. Allah ya riga ya haskaka ta, ya ɗaukaka ta, kuma Allah zai ci gaba da taimakonta har abada, kuma ba za ku iya kada ita da wannan sharri ba. Ƙarya tun yaushe kuke mata, amma har yanzu gaba take yi. Dan haka yadda ba ku yi mata komai jiya ba, wallahi a yau ma ba abin da za ku mata. Allah tabaraka wa ta'ala kiyaye mu, ya tsare mu daga sharrin ku. Tare da cewa shekarun ku sun ɗara namu, amma dai lalle muna gaya muku cewa wannan karan faɗa muke muku, tare da farfesoshancin ku, tare da shekarun ku, amma lalle ku ji wannan faɗan da muke muku, ku ji tsoron Allah, ku ji tsoron Allah, ku daina ƙarya, ku daina sharri, ku daina canja zance. Idan da gaske kana son ka yaƙi mutum, ka yaƙe shi da kalmarsa, ka fito masa a yadda yake, kar ka canja mai magana. In ka canja mai magana ka ji tsoro, in ka canja masa magana ka masa ƙarya, in ka canja masa magana ka masa ƙage, ka masa yarfe. Saboda haka sauya lafazin nan da aka masa a ƙarshen zance shi ya ba da damar shigo da su Dan Fodiyo cikin al'amarin. Ka fahimto abu kuma ka hukunta mutum da fahimtar taka, wannan irin zalunci ne. Alhamdulillah, Ahlus sunna ba za su muku ƙarya ba, kuma har yanzu ba ku kai su muku ƙarya ba. Abinda kullum mu muke kira zuwa gare shi abu ɗaya ne: abu Allah, abu manzo Allah. Duk wani shehi ko wani waye tarkace ne a kai shi gefe a watsar da shi, ba za a bi shi ba, dan ana addini kafin sa, amma ba za a addini ba manzo Allah ba. Saboda haka abu Allah, abu ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallama, wannan shine addini. Wannan kan babu ranar da za a daina faɗar sa, ko muna raye ko ba ma raye. Tun kan mu faɗo duniya ake faɗar sa, kuma in mun bar duniya za a ci gaba da faɗa insha Allah. Wannan shine a takaici. Allah tabaraka wa ta'ala ya samu dace, Allah ya shirye ku. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala barakatuh.